Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya. A yau za mu kawo muku yanda take kasancewa a cikin jihar Kano, kasancewar an yi lockdown, ko kuma in ce da Hausa an ce kowa ya je ya zauna a gida, ba sana'a ba komai, sai dai jiran dirim kawai. Mutane suna zaune inda aka shirya cewar yau ba sallah, ba cunkoson mutane, ba yawo a cikin jihar Kano. Kasancewar wani masallacin ana maganar cewar lallai za a yi sallar Juma'a a jihar Kano. Wannan ta sa mu ma muka ɗau ƙafa muka zagaya cikin garin Kano don mu gano muku me yake faruwa a cikin jihar Kano. In ka duba za ka ga nan shaguna ne duk ga su nan a kukkulle, da mashinan adaidaita sahu duk ba a je aiki ba, da mota. Wannan yake nuna cewar gurare da yawa an yi biyayya ga wannan dokar, kasancewar gwamnati ta sa ta ne sabida corona virus, ana ganin gudun kar abun ya ta'azzara. Amma in ka lura za ka ga a wasu guraren mutane suna ɗan zazzagayawa haka, inda za ka ga mai babur, ko ka ga wani yaron an aike shi, ko ka ga babba ya zo ya wuce. Haka irin waƴannan abubuwan muka gaggano. Daga bisani kuma za mu ga yaya aka yi da inda ake cewa za a rufe, ai za a yi sallar Juma'a kenan, kasancewar gurin a rufe yake. Amma bari mu ga me yake faruwa nan. In ka lura za ka ga cewar an kwakkwashe kwata ne ma a nan gurin, mutane sun ɗan yi 'yan aikace-aikacensu. Za ka ga mutane ana wucewa, za ka ga mutane ana ɗan fiffito da babur a ɗan ajiye, mutum za shi unguwa, wani ya jima bai je ziyara ta 'yan uwa ba ma, a yau wasu sun ɗan girgire ta, wasu kuma za ka ga gidajen nasu a kulle, su da iyalansu sun yi shiru ba tare da tsangwama ba, ba tare da an tara wa mutane gajiya ba. In ka lura za ka ga almajirai sun rasa ma inda za su je su yi bara, wasu sun tafi ƙoƙarin ɗibo ruwa su kawo gida da sauransu. Amma dai da alama dai abin da zai fi ba mutane wahala ta farko shine ruwan sha. Kasancewar wani bayi da abubuwan da zai tara ruwan da zai sha mai yawa. Kuma za ka ji gwamnati ta yi bayanin za a ba da wuta kamar ta wata 2 kyauta. Wannan abin dai har yanzu wutar ba ta tabbata 100% ba, duk da dai kamfanunnuka suna nan ba sa aiki, kowa ya koma gida, sai dai ko ka ga jami'an tsaro a wasu guraren suna wulgawa, suna nuna cewar lallai suna nan kuma mutane su shiga taitayinsu su bi doka. Wannan ta sa za ka ga mutane da yawa ko'ina an yi shiru, ana jugum, wani a ƙofar gida, wani a cikin gida. Shi yasa in ka duba sosai ma za ka ga ba mutane, ba walwalarsu haka dai a gurare da yawa. Shi kuwa shagunan da ake saida kayan masarufi, idan ka lura za ka ga cewar a kulle gurin yake. A 'yan guraren da muka zazzagaya, in banda dai ko ka ga mutane suna hira, wani yana gyaran kwata, duk da dai cewar a yanzun rana ta take, wanda mutum ko ba wannan lockdown ɗin mutum daman zai je ya samu waje ne ya ɗan yi kwanciyarsa sabida ya ɗan huta haƙarƙarinsa, sabida rana ta take. Irin wannan ranar da ake yi ce ma mutum za ka ga kansa yana ciwo, ko kuma ya yi gumi, ka ga har yana yin wani gishiri-gishiri, kasancewar ranar ta kai ta kawo a yau. Kuma ga shi yau Juma'a ne, abin takaici dai babu kowa a garin, kowa ya haƙura da sallar Juma'a. Tambayar da mutane suke, tsoron corona ce ta sa aka haƙura da Juma'ar, ko kuwa biyayya ga gwamnati, ko kuwa a'a mutane daman sun zaɓi zaman gida ne? Amma dai ga alama dai za ka iya cewa lallai an yi biyayya da wannan doka a jihar Kano. Wannan ita ce Ta kasance rana ta farko, inda an yi irin wannan abun a jihar Kaduna, inda mutane da yawa suka shiga wani hali. Muna roƙon Allah ya kiyaye Kano da shiga wani hali a wannan yanayin da ake ciki. Allah ya sauƙaƙa mana.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.